Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 18. Rais kuwa rayuwarsa yake yi hankali kwance cikin police station ɗin don bai da wata damuwa. Yana samun kula daidai gwargwado don tun Daddy ya sayi 'yan sandan da shugabanninsu. Haka kuma a ɓangaren ibadarsa ya gyara fiye da kashi 70 cikin 100. Dama gwargwado yana da iliminsa sosai. Dan Momi ba ta wasa da karatunsu na Islamiyya tun suna yara. Hakan yasa suna da sani sosai, kawai dai shi ya take sanin ne. A lokacin yake aikata masha'arsa. Amma yanzu duk ya gyara. Sai dai abu ɗaya ne ke damunsa, tunanin Wahida da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa suka addabe shi da shi. Wanda hakan ke matuƙar haifar mishi da matsanancin ciwon kan. Da sai ya afa ƙwayoyin da yake sha da yake samun sauƙinsa. Gashi yanzu ya yi wa Allah alƙawarin ya tuba ga dukkanin laifuka, ba zai sake aikatawa ba. Yau ma ko da Barista Peter ya tattauna da shi, ya iske shi cikin halin ko idanuwansa baya buɗewa saboda tsananin ciwon kai. An kawo mishi magani ya fa ƙirga amma ya ƙi sha. Tambayoyin da yake masa ma da ƙyar yake amsawa. Inda nan take barista ya kira Daddy a sanar da shi halin da yake ciki. Ya kira aka sanar da shi. Babu mintuna 30 ba Daddy ya iso police station na hankalin shi a tashe tare da family doctor ɗinsu. Ofishin shugaban sanda aka shiga da Rais ya kwanta saman doguwar kujera. Ya shiga duba shi. Ajiyar zuciya da ta yi bayan ya gama haɗe da kallon Daddy. Ya ce, "Alhaji, Rais yana cikin damuwa gaskiya. Akwai abin da yake tunani a zuciyarsa wanda ya kamata a yi mishi maganinsa. Sai matsala ta biyu, ƙwayoyin da yake amfani da su sun matuƙar yi mishi tasiri a ƙwaƙwalwa, ta yadda a duk lokacin da zai shiga damuwa ko kuma yawaita tunani, idan ba su ya sha ba to kansa zai dinga matsanancin ciwo. Kuma ya kamata ya daina shan su saboda suna da matuƙar haɗari. Yanzu bari na yi mishi allurai a samu ko bacci ne ya ɗauke shi. Hakan zai sa ya ɗan samu hutu da sassaucin ciwon kan. Amma idan ya tashi ya kamata a bincike shi a ji me yake damunsa har yake yawan tunanin. Idan akwai yadda za a magance mishi sai a yi gaggawar yin hakan kafin abin ya tsananta." "Amma dakta, ta ya za a yi Rais yana da wata damuwa wacce ban san da ita ba? Case ɗin nan ne kaɗai, kuma shi ma yanzu haka ina kan ɗaukan mataki. Daga na kawar da shi ya koma gida." "To ranka ya daɗe, wannan shine gaskiyar zance." Dakta ya faɗa tare da juyawa ya koma inda Rais ke kwance. Ya lumshe idanuwansa yana sauraron su. A zahiri zaka ce bacci yake, amma da abin da ake yi yana ji. Allurar ya masa haɗe da yi mishi sannu, sannan ya raɗa kayan shi ya fice daga ofis ɗin. Takowa Daddy ya ɗaya duka ya kamo hannun Rais da allurar ta soma aiki a jikin, sai lumshe ido yake. Ya ce, "Rais, ka kwantar da hankalinka, in dai wannan case ɗin ne shi ne damuwarka, to ka ɗauka insha Allahu an yi an gama. Duk hanyar da ta dace na bi zan bi don naga kayi free, ka ji ko?" Hawaye ne suka zubo masa a fuska ganin yau ga shi a gaban mahaifinsa cike da damuwar abin da yake tsananin so. Amma ya kasa yi masa maganinsa. Asali ma baki ɗaya kasa fahimta abin da ke cikin zuciyarsa. Bai ƙarasa wannan tunanin ba bacci ya awon gaba da shi. Wata irin ajiyar zuciya Daddy ya haɗe da miƙewa ya bar ofis ɗin shugaban 'yan sandan yana biye da shi a baya. Suna fitowa ce, "Inspector, ina so a kular min da yaro na. Yana tashi daga bacci a kira ni, please." "Kar ka samu damuwa ranka ya daɗe, babu wata matsala insha Allah." Shugaban 'yan sanda ya faɗa tare da buɗewa Daddy murfin mota ya shige, direba ya ja suka fice. Daddy na isa gida, tun kafin ya fito motar ya kira wata lamba suna magana. Ba a ji abin da ake faɗa ba, amma Daddy sai faman faɗa yake cike da ɓacin rai da kuma gargaɗi. Ya fi mintuna 5 yana wayar kafin ya kashe ya fito cikin motar kamar zai tashi sama. Da Momi ya fara cin karo a falon farko tana Safa da Marwa. Dan tun da ya sanar da ita cewa zai je police station an kira shi Rais bai da lafiya, hankalinta ya kasa kwanciya. Da sauri ta tare tana cewa, "Daddy, ya jikin nashi? In ce dai da sauƙi." "Eh, da sauƙi, na baro shi a mushi allura ya samu bacci. Alhamdulillah," ta faɗa Tana ɗaga kanta sama tana addu'a. Tana daurewa ne kawai ganin halin da yake ciki, saboda babu yadda za ta yi, amma Allah kaɗai ya san kalar tarin damuwa da ke cikin zuciyarta. Har ya kusa shigewa ɓangaren sa, sai kuma ya juyo yana cewa Momi da ke ƙoƙarin fita daga falon, "Ki shirya, zuwa anjima mu je mu ƙara dubo jikinsa. Na ce idan ya tashi a kira ni." Kada kai ta sanin ta wuce zuwa nata ɓangaren. Abincin da ta san ya fi so ta shirya mishi ita da Mama Karima, saboda ta samu ya ci sosai idan an kai mishi. Sai da suka gama shi da komai tsab, sai gyara wajen, sannan ita ma ta je ta gyara. Tana gama Sabi da Isha na da daga makaranta, su ma ta sa suka shirya suka ci abinci kafin lokacin Islamiyya. Zaune suke ga baki ɗaya a falon suna kallo, amma kana kallon Momi zaka fahimci idanuwanta ne kaɗai akan TV. Amma hankalinta da tunaninta baya wajen, yana can akan yaronta da bata san ko me mafitarsa ba akan shari'ar. Da ranar da suka ji ya sanar mata da komai abin da ya faru tsakaninsa da Wahida. A haka Daji da ya kiranta a waya ya ga bata ɗaga ba, ya zo ya same ta. Kallo ɗaya masa ya fahimci hankalinta baya wajen, balle ta lura da kiran da yake mata a waya. Tsaki ya yana ƙoƙarin gyara lins ɗin hannun rigarsa, haɗe da cewa, "Me amfanin kunna kallon tunda hankalinki baya wajen? A ce ai ta kiran wayar mutum ga ta ajiye a gefen shi amma bai san ana yi ba. Sai ki yi ƙoƙari ke ma ki jefa kanki cikin wani halin. Ina da duk yanda kike son sa ba ki kai ni ba ko? Amma kin ga na haƙura. Na haka in za ki haƙura ki haƙura har mu ga yanda za a yi. Tunda daga ni har lauya na muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu. Ke nake jira ki taso mu je, an ce ya tashi daga baccin." Ya ƙarasa magana yana amsa gaisuwar da Isha da Abi ke yi masa. Yayin da ita kuma Momi ta taso tana ƙarasa mishi lins ɗin rigar tashi tana faɗin, "Ka yi haƙuri. Ban lura ba, ga baki da hankali na baya jikina wallahi." "I, ai na ga alama," ya faɗa tare da wucewarsa yana faɗin ta same shi a waje. Ɗaki ta koma ta ɗauko hijabinta ta saka shi, ta ce da Isha ta ɗauko mata basket ɗin abincin. Suna fitowa Mama Karima ce ta ce a gaida shi ya yi mishi ya jikin. Ta ce zai ji insha Allahu. Isha ce ta ce, "Dan Allah Momi, mu ma mu je. Muna son mu gan shi." Ta faɗa cikin maraice fuska kamar za ta yi kuka. Shiru Momi ta yi kamar mai wani nazari kafin ta ce, "To shikenan, kawo basket ɗin jiki ki ɗauko mayafinki." Ta karɓa haɗe da wucewa. Abi ya bi bayan ta yana murna haɗe da tsalle. Yau zai ga yaya Rais ɗin shi. Kwana biyu ya yi missing ɗin duka da ce mishi mai kan kwakwa. Fobi direba ne ya yi saurin karɓar basket ɗin a hannunta lokacin da ta ƙaraso wajen. Ya buɗe ya buɗe sa a ciki, sannan ya buɗe mata gefe. Ta shiga. "Ka yi haƙuri, yaranka suka tsaida ni, wai za su je duba su suma." Ta faɗa tana kallon Daɗi da ya ɗaure fuska ta motan bai taɓa dariya ba. Ba tare da ya amsa ta ba. Da gudu Isha ta ƙaraso tana yafa mayafin a bayan da ke jikinta. Ta buɗe gaba ta shiga, direba ya ja suka tafi. Ko da suka iso police station ɗin, kai tsaye suka wuce ofishin shugaban 'yan sandan da ya zamo kamar nan ne wajen zaman Ra'is. Suka samu yana sallah. Ya yi wani irin haske sosai, sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi ka hango ramar da ya yi. Irin wacce damuwa ce kaɗai ke sa mutum ya yi ta. Waje suka samu suka zazzauna, sai da ya gama sallah a tsanaki ya addu'a, sannan ya juyo yana fuskantar Momi. Da murmushi kwance akan fuskarta, ganin wai yau Rais ɗinta ne ke sallah ba tare da ta yi mishi tuni ba. Nan take sai ta ji baki ɗaya kaso 50% na damuwarta ta gushe. "Sannu da zuwa Momi, barka da rana. Yau Rais, an yi ni lafiya a jikin?" "Alhamdulillah, na samu sauƙi. Autan Momi, zo mu gaisa. Yau ka tuna da ni ko?" Ya faɗa haɗe da miƙawa Abi hannu. A kan jikinsa ya ɗora shi yana kakalo murmushi haɗe da kai hannu ya shafa kansa. Da sauri Abi ya zame ya koma gefensa yana faɗin, "Yaya Allah kar ka fara, bana so." Haɗe da kumburo baki yana ɗaure fuska. Gabaki ɗaya dariya suka sa, har da Isha da ke faman gaishe shi, amma hankalinsa na wajen tsokana Abi.
Don kowa ya san kwanan zancen. In dai za su haɗu to tabbas sai Rais ya dokan masa kai. Yana ce mishi mai kan kwakwa. Yau ma Allah ne ya taimake shi, shafa kansa kaɗai ya bai doke shi ba. Hannun Rais ya sa ya kamo wuyan Abi yana dariya ya ce, Allah momi, a nan naki shagwaɓaɓɓe ne. Ba dama a yi mishi magana shikenan sai ya kumbura baki. Eh, ai da gaskiyarsa mana, kai shikenan baka da wani aiki sai tsangwamarsa. Ƙyale shi auta na, ko ya daina, ko idan ka zama soja in ka hukunta shi sai ya daina. A to na ma bari sojan momi, a yi haƙuri, na tuba. Rais ya faɗa haɗe da haɗe hannayensa waje ɗaya. Alamun ban haƙuri da neman afuwa. Good boy Rais ya ji Abi ya faɗa yana bubbuga a tozon gashin kansa. Iye kamar zai kama shi ya bar wajen da gudu ya ɓuya wajen momi yana dariya. Momi da Isha ma dariya suka sa, wai yau Abi da cewa Rais boy. Murmushi Rais ɗin yana jin wani sanyi a ransa. Tabbas ɗan uwa rabin jiki ne, don shi kan a duk lokacin da yake cikin uwansa yakan tsinci kansa cikin farin ciki. Kallon Isha ya ce, Isha, momi kina lafiya? Lafiya lau, ina yini, ya jikin? Alhamdulillah, ya karatu? Allah ya taimaka, ki dage sosai. So nake ki zama Dakta tunda momi soja take son autan ta yayi. Insha Allah ya yi Rais. Kaga sai na dinga yi wa Abi allura idan ya gama rashin ji. Yauwa Isha. Ban tafa ya faɗa yana miƙa mata hannu. Alama mai momi ta haɗo shalilan ta, yunwa nake ji sosai. Ya faɗa yana shafa cikinsa. Kallon momi ta yi, momi ta ce, me ya je kiki zubo masa mana, ko ma me ai zai gani da idanuwansa. Tashi ce daga mazawanta ta ɗauko basket ɗin. Wani ɗan sanda ya ɗauko ya ajiye a tsakar ɗakin, ta ciro kulolin da plate ɗin da ke ciki ta ajiye, sannan ta ɗaurayo su. Farar shinkafa ce wacce ta sha vegetable ta zuba daidai yadda zai iya cinyewa. Ɗaya kuma miya ce ta sa gasasshen kifi da kuma naman rago, nan ma ta zuba mishi. Kai, amma na gode, abincin da nake so ne momi te mun, ya faɗa yana kallon momi ɗauke da murmushi. Sai da ya kusa cinye abincin sannan daɗi ya dawo cikin ofis ɗin, hankalinsa na kan shi. Masha Allah, lalle yaro na ka samu sauƙi. Alhamdulillah daɗi, ni a dama fa babu abin da ke damuna. Kawai iya yin lauyanka ne ya ja min shan allurai. Ya faɗa yana goge bakin shi haɗe da ture filet ɗin gefe. Dadi ya ce, Rais, likita ne ya faɗa min kana da damuwa a zuciyarka, me ke damun ka ne? Banda wannan kes ɗin. Sai da ya ɗago kansa ya kalli momi da gaban ce wani irin faɗuwa jin abin da daɗi ya faɗa. Kafin ya kalli daɗin ya ce, ba komai daɗi. Ka tabbata? I. Ya ba shi amsa a taƙaice, yana jin kamar daɗi ya takalo masa abin da ke damunsa. To shi kenan, ka dai kwantar da hankalinka, duk abin da ya dace a matsayina na mahaifinka na yi, ina kuma kan yi, ko zan rasa duk abin da nake da shi. Za ka fito, mu za mu tafi, Allah ya ƙara sauƙi. Amin daɗi, na gode. Sosai daɗi ya mamakin abin da Rais ya faɗa, don ko me ya mishi a duniya ba zai taɓa ce mishi ya gode ba. Amma sai ya ba sa haɗe da kama hannun Abi suka fita. Har da kayan momi ta sa Isha ta yi waje ɗaya ta ajiye mishi a gefe, sannan ta ce ta je ta samu daɗin tana zuwa. Bayan Isha ta fita, momi ta sauko da kan kujerar take zaune ta tsuguna gaban Rais ta kamo hannayensa. Kada ka yi min ƙarya yaro na, faɗa min me yake damun ka har kake tsawwala kanka tunani haka, ko Wahida ce? Kamar yaro Rais ya faɗa mata jiki tare da fashe mata da kuka. Ya ce, momi ita ce. Wallahi ina son ta, ina son ta sosai momi. Gabaki ɗaya manta nake da inda nake da kuma halin da nake ciki. Banda tunaninta da son ganinta da nake, babu abin da ke damun zuciyata. Bubbuga bayansa ta shiga yi tana rarrashin sa haɗe da cewa, ka yi haƙuri ka ji, wannan jarrabawa ce daga Allah wacce babu yanda za mu da ita sai wannan fitinar da ke gabanmu ta kwanta. Sannan kar ka manta yarinyar nan tana kallon ka ne a wanda ka zalunce ta. To ta yaya za ta iya yarda da soyayyarka a wannan lokacin?
Ni kuma idan na yi yunƙurin ɗaukar wani mataki a soyayya ka, za a yi tsammanin cutar da ita zan yi. Ka daure mai sana zuwa lokacin da Allah zai wanke ka daga wannan fitinan kuma ya bayyanar da gaskiya, ka ji ko? Zan yi hakan Momi, amma don Allah kada ki fushi da ni ko da kin ji na rasa rayuwata. Saboda ni kaɗai na san yadda tarin santa da ƙaunar take na kurkusar zuciyata. Kama hannunta ya ɗora saitin zuciyarsa ta yadda za ta iya jiyo bugawar. Ya ce, kin ji Momi? Wallahi duk iya adadin bugun da kike ji tana yi yana fita ne da zazzafar ƙaunar da nake Wahida. Mami, me yasa kaddara ta za ta shigo cikin hurumin soyayyata? Me yasa soyayyata za ta bullo min a yanayin da ni kaina ban isa na wanke kaina a halin da nake ciki ba? Saboda kana musulmi shi yasa hakan ta faru da kai. Kuma ka sa a ranka matuƙar kai imani to fa za ka iya tsintar kanka cikin fiye ma da wannan. Ta jima tana kwantar mishi da hankali har sai da ta ga ya samu nutsuwa. Sannan ta wuce cike da tausaya yanda tasa soyayya ta ƙullu waje ɗaya tare da ƙaddararsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.